الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 5 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya yi daidai da 15 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin suratul wane ne? Suratul Ahzabi, aya ta nawa? Aya ta 61, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ملعونين. أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Kafin mu ci gaba da fassara, yau ma muna da tambaya kuma har yanzu bai nan daga birnin Cote d'Ivoire din wajen Malam Musa. Yana tambaya cewa maganan bayi da ake kamowa a wajen yaƙi. Yana tambaya cewa to su bayi su haka za a kwanta da su babu ɗaurin aure ko kuwa ana ɗaurin aure? Sannan kuma shin bayin nan yanzu akwai su? Wannan su ne tambayarsa guda biyu. To abinda Allah ya ce akan bayi, abinda ya fara faɗa akan maganan wato bayi da kuma ganima don a haɗe suke. Allah na ce mana fakulu min maganintum, Mala Idrisu.
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا.
Iyakan abin da Allah ya faɗa, ya ce fakulu, to ku ci, min maganintum, duk abin da kuka farauto wato a wajen ganima, halalan halal ne, ɗayyiban kuma mai kyau. Allah ya halatta muku kayan ganima, dabbobi da ba naku ba ne, dukiya kuɗi da ba naku ba ne, kayan gonaki da ba naku ba ne, yau kun kai kun yi yaƙi da su, kun ci su a yaƙi, kun ɗebo wannan ganima. To maganan ci Allah ce fa kulu, ku ci, min maganintum, duk abin da kuka farauto, halalan halal, ɗayiban wanda yake mai kyawu. To tunda an ce ma ismul mausuli ne, wato mamniyun ala sukuni fi mahalli nasabi maf'ulun bihi, abinda duk kuka kamo shi a wajen ganima halal ne gare ku. Abinda ake kamowa akwai mata a ciki, akwai dabbobi a ciki, akwai mazaje a ciki, yan uwa musulmi. To Allah ya halatta mana ganima, kuma mutane suna tunani ganiman nan kamar neman ta aka a Annabi Muhammadu ne aka kai wa yaƙi. Allah ya ce uzina lillazina yuqataluna.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Allah cewa ce uzina, an yi izini, lillazina ga waɗanda yuqataluna aka fi ƙarfin su ake yaƙan su akan addinin su, Annabi Muhammadu tare da jama'ansa, bi annahum zulimu, domin an zalunce su. Allah ya aiko shi ya zo yana wa'azi, mushrikai sun zo sun taso, kafirai sun ce su kashe shi. Don haka suka kore shi zuwa ga birnin Madina. Birnin Madina ma suka bi shi suka ce a kashe shi a can. To Allah ya ga abun ba za a ba su wasu, ya ce uzina, an yi izini, lillazina yuqataluna, ga waɗannan da ake yaƙan su aka fi ƙarfin su, annabi da jama'ansa kenan, bi annahum zulimu, domin lalle an zalunce su, wa inna Allaha ala nasrihim laqadirun, lalle Allah bisa taimaka musu mai yawan iko ne, wanda kuma duk Allah ya taimaka ba za a rinjaye shi ba. To don haka yaƙin abin da ya farar da shi kenan, ba wai annabi ya ga dama ya je ya kamo ganima ba ne, a'a, Allah ne ya umurce shi, sannan kuma ya ce in an gwaza wannan yaƙi, duk abin da aka samo a wajen ganima halalan, halal ne, ɗayiban, mai kyau. Saboda su ma arna da suka kawo wannan yaƙi, idan sun ci ku yaƙi, ya ku musulmi, za su kwashe dukiyanku, za su kwashe matanku, za su kwashe mazajen da suka kama. Don haka Allah ya halatta mana kayan ganima a wannan ɓangare na yaƙi, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala. To daga cikin abin da ake samowa na ganima akwai maza, akwai mata. To daga cikin mata waɗanda Allah ya haramta a aure su, mata 15, tunda wala tankihu ma nakaha aba'ukum har zuwa hurrimat, har aka iso wal musanatu, Malam Idrisu.
ولا تنكحوا والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم.
A'a, wal musanatu ai mata 15 yawa. Ya isa nan. Allah har ya iso kan mata ta ƙarshe, an haranta uwa, an haranta ƙanwa, an haranta matar ɗa, an haranta wane ne, mata dai 15 Allah ya haramta, ya ce haramun a aure su, har ya iso ta 15 ɗin wal musanatu, matan aure, ai zawatul azwaji, mata waɗanda suke da aure a kansu. Allah ya ce mana haramun ne a aure su. Sai ya ce illa ma malakat aimanukum, illa adatu istisna'in ne, illa ma malakat aimanukum, sai abinda hannunku ya mallaka. Sai abinda nan ma ismul mausul ne fi mahallin nasabi, shi ma maf'ulun bihi ne. Illa ma malakat aymanukum, sai abinda hannayenku suka mallako, wato minas sabaya, na daga ribatattun yaƙi mata. An haranta mata 15 kara aure su, har aka iso ta 15 wanda take da aure. Duk matan da take da aure haramun a aure ta. Allah ce illa ma malakat aymanukum. Matan da suke da aure kuma ya halatta a kamo su, sai abinda hannunku ya mallako a wajen yaƙi, wato mata. Wannan istisna'i Allah ya kawo, ya cire daga mata ka, a'a, illa ma malakat aymanukum, sai dai abinda ya halatto ya kan hannayenku suka mallako shi, ai walau kanat lahum azwaju, ko da suna da maza. A'a, idan an ci yaƙi ba za a ce wannan tana da maza wannan, a'a, kamawa ake gaba ɗaya kawai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine wannan istisna'i, ‘yan uwa musulmi. To don haka za a kamo su. To sannan Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da aka yi rigima da shi da matansa, aka daidaita suka zaɓi mata ma Allah da manzo. To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, la yahillu lakan nisa'u.
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن، ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن، ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك.
Ya isa nan. Allah ya ce Annabi Muhammadu, daga yanzu la yahillu lakan nisa'u, wasu mata da za ka aura yanzu ba sa halatta gare ka. Daga nan an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam doka, ba zai sake auren wata mata ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala an tabaddala bihinna, ba za ka kuma canza matanka ba, ka saki wata ka auro wata. Allah ya ce ya haramta ma Annabi tun daga wannan lokaci. Allah ya ce walau a'jabaka husnuhunna, ko da matan da kake so ka auro su, ko da matan da kake so ka canza matanka da su, sun ƙawatar da kai wajen kyawu, wajen abin da ya kamata a aure su, saboda abin a kyawunsu sun ƙawatar da kai, to kai dai Allah ya ce mun haramta maka. Sai ya kawo masa istisna, ya ce illa ma malakar yaminuka. Kaga wannan ya fidda su a matan aure. Matan da za ka auro ko ka auro ka canza matanka, Allah ya ce mun haranta maka. Kai da mata yanzu illa ma malakat yaminuka, sai dai abunda damanka ya mallako a wajen yaƙi. Kenan wa'annan ba aure ba ne, ‘yan uwa musulmi. Don haka Allah yau Annabi istisna'i, don haka ba zai sake aure ba, ba zai canza matansa ba, amma zai mallako kuyangu a wajen yaƙi, in ji Allah. Shine illa ma malakat yaminuka, sai dai abinda hannayenka suka mallako, in ji Allah.
Sannan Allah ya kawo maganan muminai na qad aflahal mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una walladhina hum an lagawi mu'riduna, har ya ce illa ala azwajihim, ya kai walladhina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Yace duk wanda ya abin nan masu mumune su ne masu kiyaye farjojinsu, ba sa zina. In kaga sun sadu da mata, to sai dai matansu na aure. Sai ya kawo au ibtidali kenan, au ko kuwa ma malakat aymanukum, abin da hannunku ya mallako. Allah sai ya bambanta su da matan aurenka. Kenan kuyangu su ne Hausawa suke kiransu sadaka. To ayoyi masu kama da wannan suna nan da yawa, ‘yan uwa musulmi. Don haka wa'yannan kuyangu ba ta tare da matan aure, kuyangu ake kiransu, sadaka ake kiransu, halacci kuma daga Allah. So in kun je kuka gwabza yaƙi kuka ci yaƙin, to shikenan sun halatta muku, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan su ne ake kiransu kuyangu. Sannan batun cewa shin akwai su kuwa har yanzu? To dama musulunci ya zo ya samu ana kama bayi, don haka da ya zo aka ci gaba da yaƙi ana kamo bayi, to sai musulunci ya sa musu abubuwa yanda za a riƙa ‘yanta su. In kai zihari ka ‘yanta baiwa, in kai rantsuwa ka ‘yanta baiwa, in kai kisan kai ka ‘yanta baiwa. Sannan idan ka zo ka abin nan kai kisan kai da kuskure ka ‘yanta baiwa. Haka Allah ya yi ta yi ana ‘yanta su. Duk laifin da kuka taka sai a ce to ka ‘yanta baiwa. Don haka ana so a ‘yanta su su zamo ‘ya'ya, domin in ba ‘yanta su ba suna nan a bayi. Tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa yau, idan akwai bayi a hannun mutane waɗanda ba a ‘yanta su ba, to har yanzu suna nan a bayi. Bawa bai zama ba bawa ba sai randa mamallakinsa ya ce na ‘yanta ka, ko ta wani laifi ko kuma a'a ya ga daman ya ‘yanta shi fi sabilillahi. To har Allah yana ce wallazina yabtaguna alkitaba.
والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتيكم.
Ya isa nan. Wallazina, bayin da yabtaguna alkitaba, suke neman a rubuta musu fansa, su cewa mai gidansu ka rubuta min kuɗin da zan kawo in baka ka inta ni in zama ɗa, su ne waɗanda ake kiransa yabtaguna alkitaba. To ku waɗanda kuka mallaki bayin, Allah ya ce fakatibuhu, ku rubuta musu wannan fansa. Kana iya ka ɗora wa bawanka ka ce ka kawo dubu kaza, ran da ka gama biya to shikenan an inta ka, ka zama ɗa. Shine yabtaguna alkitaba. Fakatibuhum in alimtum fihim khairan. Amma bayin da kuka san tsakaninsu wato akwai aikin alheri, mutanen ƙwarai ne ba masu fasadi ba, to ku rubuta musu su yanta kansu su zamo a harar yantattu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya wuto bi fakatibuhum in alimtum fihim khairan wa atuhum min malillahi allazi atakum. Har ma Allah ya ce kuna da kuɗi, idan kun cire zakka ko kuna da kuɗin da za ku yi sadaka, to Allah ku ba irin waɗannan bayi su kaiwa masu gidajensu a ‘yanta su. Ashe kenan musulunci ya zo yana ta ‘yanta su, in sun an yi laifi a ‘yanta su, sannan ana iya ba su zakka su je su ‘yanta kansu, in ji Allah. Har ma Allah ya ce in an fudda zakka wal ga'ib abin nan akwai abin nan bayi lil fuqara al masakin ko to har zuwa dai kan bayi Allah ya ce to za a ba su zakka don su ‘yanta kansu. Don haka tun daga wancan zamani har zuwa yau, idan akwai bawa a hannun mutum wanda ba a ‘yanta shi ba, to yana nan a bawa har yanzu, sai in an ‘yanta shi yake zamowa ba bawa ba. To sannan kuma ko gobe aka yi yaƙin musulunci, to lalle za a kama abin nan, Abdullahi zo ka gyara wannan abu. Ko yau aka yi yaƙin musulunci, to in an kamo bayi suna nan a bayi, amma a je a farma mutane a ɗebo bayi ne Allah ya hara.
Yace ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض.
Yace
حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم.
Yace ma kana li nabiyyin, bai dace ba kuma bai kamata ba, li nabiyyin, ga kowane annabi, min anbiya illahi, daga annabawan Allah, ba ma annabi Muhammadu kawai ba, kowane annabi, an yakuna lahu asara, a ce akwai ribatattun yaƙi, firsinonin yaƙi waɗanda aka kamo ribatattu a hannunsa. Wato in ji Allah, Allah ya ce bai halatta ba haka kawai sai dan hatta yuthkhina fil ard, har sai an yi yaƙi a bayan ƙasa, jini ya zuba. Wato ba a samun bawa sai ta hanyar yaƙin musulunci da kafirci. Ko gobe in aka yi, in dai wannan yaƙin tabbatacce ne na musulunci da kafirci, to in an ci bayi suna nan, sai dai akwai matakin da ake ‘yanta su. Don haka har gobe akwai bayi idan akwai yaƙin addinin musulunci da kafirci. Kuma in akwai bawan da ba ‘yanta ba tun na da har zuwa yanzu, bai zamowa ɗa sai ran da aka ambata aka ce an ‘yanta shi. To don haka wayannan bayi Allah ya bambanta su da matan aure, don haka su bayi ne, kamo su shine halal ɗinsu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda Allah ya ware wa annabi, la yahillu laka nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuka. A'a, bayi kan zaka ta kamowa annabi Muhammadu in wannan sharaɗin kamowa yayi. Don haka shine ansansa. Sannan akwai tambaya daga Suleja ko Abdallah, daga ina ne? Daga Suleja. Wato suna tambaya cewa mutum ne ya ɗauki ma azumi, sannan sai ya kwanta, da ya tashi sai ya ga yayi mafarki maniyi ya fito masa. To yaya maganan azuminsa? Azuminsa yana nan, idan ya tashi wankan kawai zai yi, azuminsa yana nan, ba abun da ya taba azuminsa. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana, a ina ka tashi, Malam Idrisu? Mal'uniyin, ana maganan munafukai waɗanda suka addabi majalisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce mal'uniyin su wasu irin mutane ne wanda aka la'ance su, aka tsine musu, aka hallakar da su. Aina ma tuqifu, duk inda aka same su, ukhizu, a kama su, wa qutilu, a kakkashe su, taqatilan, kashewa. Domin su ne suka ce wa kafirai, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wala in qutilu la yansurannakum. Ko Allah ya ce wala in nasaruhum la yuwallunna al-adbar thumma la yunsarun. Su ne suka haɗa kai da kafirai suka ce lallai idan musulmi sun je za su yaƙe ku, za mu taimake ku, kuma inda musulmi za su yaƙe ku, za mu yi yaƙi tare da ku, za mu taimake ku akan musulmi. To irin wayannan Annabi Muhammadu duk inda aka same su, ukhizu, a kama su, qutilu, a kakkashe su, taqatilan, kashewa. Sai ya ce mana
سنة الله في الذين خلوا من قبل.
Na.
ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Wato kashe kafirai waɗanda suka ce ba za a yi musulunci ba kuma za su kashe musulmi, da kuma munafukai irin wannan, Allah ya taimaki annabawan ya hallaka su. Sunnatallahi, aikin Allah ne da ya saba. Fil ladina khalaw min qabl, Allah ya gudanar da irin wannan aiki min qablu, kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma har gobe. Walan tajida, ba za ka samu, li sunnatillahi, ga irin wannan aiki na Allah, tsarinsa na addinin nan, ya taimaki annabawansa da mumunai ya halakar da kafirai, ba za ka samu tabdilan, canji ba. Ko gobe Allah yana nan, wa in uttum uduna, in kun dawo kuma za mu dawo. Sai ya ce mana
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله.
Ya ce mana
وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Yas'aluka nasu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ga mutane nan suna tambayanka anis sa'ati, dangane da tashin kiyama, wai ayyana mursaha, wai yaushe za ta tsaya ne? Allah ya ce kul, ka gaya musu, innama ilmuha, kawai ilimin sanin ran da kiyama za ta tsaya da lokacinta da ranarta, indallahi, mahsurun indallahi, an tsare shi a wajen Allah, shi kada ya san wannan lokaci.
Wa ma yudrika, mi yake sanar da kai ya Rasulullahi da suke maka tambayan nan, la'alla sa'ata, wataƙila tashin kiyaman, ta kunu ƙariba, ta kasance a kusa-kusa. Sun gama tambaya sai a ce birit ga ta nan ta tsaye, wa ya san ma za a yi haka? Ya ce mana,
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا.
Inna Allah, lalle Allah, la'anal kafirina, Allah ya tsine wa kafirai, ya halakar da su tun a nan duniya, irin Adawa, Samudawa, mutanen Nuhu. Sannan in kiyama ta yi, Allah ya ce wa a'adda lahum, ya tattala musu, ya tanada musu sa'ira, wutar sa'ira mai tsananin ƙuna. Ya ce mana,
خالدين فيها أبدا.
Ya ce,
لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Khalidina fiha, halin su kenan, suna madawwama fiha a cikin wutar sa'iran nan, abadan, har abada, kuma la yajiduna waliyan. Wayannan kafirai da Allah ya sa su a wannan azaba ba sa samun waliyan, wani wali da zai zo ya tsaya musu akan harkansu, ya cire su daga wannan wuta, inji Allah, babu. Wala nasira, ba su da wani mai taimako wanda yake zai tafi wajen Allah, almani'u liwuqu'ihim fil azabi, wanda zai hana aukuwansu cikin wannan azaba. Allah ce ba su da wannan mai taimako. Sai ya ce mana,
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yauma zarfu zamanin maf'ulun fihi mansubun li fi'lin mahzufin taqdiruhu wa dhakkirhum ya Rasulallahi. Allah ya ce Annabi Muhammadu, ka gargaɗe su da yinin da tuqallabu wujuhuhum, za a diga jujjuya fiskokinsu kamar yadda ake juya waina a cikin kaskon waina, za a juya fiskokinsu finnari, a cikin wuta. Yaquluna, za su riƙa cewa ya laitana, ya kaitonmu, suna kiran sun shiga uku, a ta'ana Allah, su ce ina ma da mun bi Allah. Malam, fatal awanu, lokaci ya kure. Wa ata'anar rasula, ina ma da mun bi manzon Allah a nan duniya. Wannan labari ba zai yi amfani ba. Yace,
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Wa qalu, suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, a lahira fa suke faɗan wannan labari, suka ce ya Ubangijinmu, inna, lalle mu ɗinnan dai, ata'ana sadatana, mun bi shugabanninmu. Malam, kaji wasu daga bin shugabanni za su tafi wuta. Kaga ƙato bai iya karatu bai komi ba, ya ce to mu Malam Mudi haka ya gaya mana. Za ka je lahiran ka gani, kaga yadda za a yi da Malam Mudi. Inna, mu lalle mu, a ta'ana, mun bi sadatana, shugabanninmu, wa kubara'ana, da manyan malumanmu. Duk malamin da bai kira ɗalibansa akan littafin Allah ba, sai sun yi zage-zage in kiyama ta yi. Wannan babu shakka, haka Allah ya faɗa. Inna zalika la haqqun takasumu ahlun nari. Su ce ya malamanmu, ko inna kunna lakum taba'an, a lahira ba shakka ku muka bi. Fa hal antum, a duniya ku muka bi, fa hal antum mughnuna anna nasiban minan nari. Shin yanzu za ku iya kare mana dan wani rebo daga wuta? Ala gafarta malam. Me suka ce a gaban? Ai sun yi magana. Yaya ne?
قال الذين استكبروا إنا
Fa hal antum anna nasiban, qala allazina takabbaru inna kullum fiha. Manyan sai su ce a'a, ai wannan labari ya ɓaci, da mu da ku duka kullum fiha, muna cikin wutar. Wa kuka zai taimaki wani? Babu malam. Suka ce inna, lalle mu, a ta'ana, mun bi sadata na shugabanninmu, wa kubara'ana, da manyan malumanmu, da muka bi su Allah, fa adalluna sabila, sai suka ɓadda mu daga hanyanka. Malam, Allah ya riga ya kama su. Yace,
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, menene? Atihim, Allah muna roƙonka tunda ta ɓaci, su wayannan shugabanninmu da manyan malumanmu da suka ɓadda mu, atihim, ka ba su di'ifaini, ninki biyu, minal azabi, na azaba, kuma wal anhum, ka tsine musu la'anan kabira ko la'anan kafira. In an ce kafiran, tsinuwa mai yawa.
In an ce la'anan kabira, tsinuwa babba ba taɓa yin irinta ba. Ka ba su azaba ninki biyu, sannan ka tsine musu babbar tsinuwa wanda ba za su sake tasiri ba kuma har abada. Amma a wani gu ko a Arafi ne, ya ce a Arafi mana, qala li kullin dhi'fun walakin la ta'lamun. Allah ya ce bayan sun gama ya ce a'a, li kullin dhi'f, da ku da su kowa za a ninka masa. Kuɗin kattin banza, me ya kawo ku duniyar? Me ya kawo ku duniyar? Kuɗin ba an kawo ku kun ibada ba, za ku ce kun makale wajen manyan ku da shugabannin ku sun ɓadda ku, me ya kawo ku? Li kullin dhi'f walakin la ta'lamun, sai dai masu wannan roƙo ba su san hakan za a yi ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana,
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Dan haka wajibi ne ga dukkan musulmi, ga littafi Allah ya aiko maka. Allah ya fita haƙƙinka, ka yi ƙoƙari ka karanta shi, ka san me yake so a ciki, ka san me baya so a ciki. Ka je ka yi aiki, da kai da Allah za ku zauna lafiya ranar tashin alƙiyama. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takunu, kar ku yadda ku kasance, kallazina azaw Musa, kamar mutanen Annabi Musa da suka yi ta cutar da Annabi Musa, cuta iri-iri, fa barra'ahu Allah, Allah ya kuɓutar da shi, mimma qalu, daga abin da suka gaya masa na ƙazafi iri-iri, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kana indallahi, shi Annabi Musa ya kasance a wajen Allah wajiha, mutum ne babba mai darajar gaske a wajen Allah. Allah ya kare shi daga sharrin su tun a nan duniya, Allah ya kare shi da azabar ranar kiyama. Musa wajihan indallahi, babba ne mai jahi, mai daraja, mai girma, mai mutunci a wajen Allah. Sai ya ce mana,
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. A ittaqu azaballahi, ku ji tsoron azaban Allah dan ta lahira. Wa qulu, idan za ku yi magana a nan sararin duniya, ku faɗi ƙaulan, zance, sadida, wanda ya dace, mai kyau. Kar ku yi ƙazafi, kar ku yi muni, kar ku yi mugunta, kar ku faɗi abin da ba daidai ba akan mutane ƴan uwanku, in ji Allah. Idan kun ɗauki wannan mataki,
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم.
Ya ce mana,
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
In dai kun ɗauki wannan mataki, yuslih lakum a'malakum. Jawabin kenan, jawabu talabin naku kenan, yuslih lakum a'malakum, Allah zai gyara muku ayyukanku. In akwai wanda aikinsa ba mai kyau ba, Allah zai tunkuro shi ya gyara masa aikinsa. Kuma wa yaghfir lakum dhunubakum, da wannan ɗabi'a mai kyau Allah zai gafarta muku zunubanku da kuka yi. Wa man yuti illaha, duk wanda ke bin Allah, yana bin dokokinsa, wa rasulahu, yana bin manzon Allah, domin baka da inda zaka samu zancen Allah sai da wajen bakin annabi. To duk wanda ya bi Allah da manzo, faqad faza, wannan haƙiƙa ya samu babban rabo, ya rabauta, fauzan, rabo, aziman, wanda yake mai girma, rabon da ba taɓa yin irinsa ba, shine gidan aljanna. Sai ya ce mana,
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان.
Na'am. Sai ya ce mana,
إنه كان ظلوما جهولا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, inna, lalle mu Allah, malam kaji ƙarfin iko, arabanal amanata, mun gitto da amana, mun kawo amana, mun gitta ta, ala samawati, akan sama, muka ce sama ga amana ki zo ki riƙe ta. Wal ardi, muka gitta wannan amanan zuwa ga ƙasa, wannan da kuka sani, muka ce ƙasa ga amana. Wal jibali, muka gitta amanan nan zuwa ga duwatsu, muka ce duwatsu kuma ga amana. Wannan amanan fa da muka ɗauka muke ibadan Allah, su Allah ya gitta wa sama, ya gitta wa ƙasa, ya gitta wa duwatsu. Fa abaina, da sama da ƙasa da duwatsu sai suka ƙi.
An yahmilnaha, su ɗauki wannan amana, wa ashfaqana minha, suka ji tsoron ɗaukanta, saboda ɗaukan amana akwai wahala. To ashe ɗan adam shi yana nan ba a masa tayi ba. Wa hamala hal insanu, ɗan adam sai ya ɗauke ta ya ce Allah ɗora min ita. Malam kuji, ɗan adam ba a masa tayi ba, a'a, wa hamala hal insanu, sai ya ɗauke ta ya ce Allah ya ɗora masa ita. Malam sai Allah ya ɗora masa ita. To kuma da aka ɗora masa ita, tun a cikin aljanna ya saba. Ya ƙwarai da gaske, tun a cikin aljanna ya saba. Allah ya ce to ga wata itaciya ɗan adam karkaci. Malam sai ya ci. Sabon Allah ya samu. Innahu, lalle shi ɗan adam kana ya kasance zaluman, mai zaluntan kansa, jahula, wanda yake mai yawan jahiltan al'amara, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam kun ji abin da ya faru. Sai ya ce mana
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات.
Ya ce Na'am.
وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce da haka ne yu'adhibu Allahu almunafiqina, Allah zai azabtar da munafukai maza, wal munafiqati, da munafukai mata, wal mushrikina, Allah zai azabtar da mushrikai masu bautan gumaka ko waliyai maza, wal mushrikati, da mushrikai mata. Wa yatuba Allah, kuma ya riƙa karɓan tuba shi Allah, alal mu'minina, akan mu'minai waɗanda suka yi imani suka yadda da shi maza, wal mu'minati, da mu'minai mata, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kana Allahu, Allah ya kasance gafuran, mai yawan gafara, mai rufe laifin bayi in sun tuba, rahima, Allah mai tausayin bayi ne, ya ji kayinsu ya ba su aljanna idan kiyama ta yi saboda wannan tuba da suka yi. Sai ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة.
Ya ce mana
وهو الحكيم الخبير.
Suratul Ahzab ta ƙare. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro duk inda kuke a duniya, Allah ya tara mu a cikin lada ya ba mu ikon aiki da shi. Yau za mu shiga suratul wane ne? Suratul Saba'i, wata sura da ake kiranta da suratul Saba'i don a cikinta akwai laqad kana lakum fi saba'in ko? Laqad kana li saba'in ko? Fi masakinihim aya. Don haka nace suranta suratu Saba'i. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, ɗan uwa musulmi. Ala kulli halin wa fi kulli halin, akan kowane hali kuma cikin kowane hali ake ciki dole sai an gode wa Allah. Shi kaɗai ne mai ƙona gidanka, mai kashe maka iyayenka, mai kashe maka dukiyanka. In an tambaye ka ka ce alhamdulillah, yau ba dole ba in ka iya haɗa da kai ɗin gaba ɗaya, ‘yan uwa musulmi. Don haka walahul hamdu fil ula wal akhirah, shi ake godewa a duniya, shi ake godewa a lahira. Allah da allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, wanda duk halittun da ke cikin sammai da halittun da ke cikin ƙasa lahu nasa ne, bai hada da kowa ba. Khalqan wa mulkan wa abidan, halittansa ne, mallakansa ne, kuma bayinsa ne, ba shi da abokin jayayya. Walahul hamdu, malan shi ake godewa fil akhirati, a lahiran ma in kiyama ta tsaya. Malam shi ake godewa, ƴan uwa musulmi, ƴan aljanna su ta gode masa babu dare babu rana, aikin su kenan. Wa huwa hakimu, Allah shine goni mai tsara dokoki, dokokin da in an bi su za a shiga aljanna, dokokin da in an taka su za a shiga wuta. Ai gwaninta ya kare. Alkhabiru, masanin komi kuma mai ba da labari ga ayyukan bayi in kiyama ta tsaya. Ya ce mana
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها.
Na'am.
وهو الرحيم الغفور.
Ya'lamu, shi Allah mai irin wannan, ya'lamu, yana sanin ma yaliju fil ardi, Duk abin da yake shiga a cikin ƙasa. Malam, kun yi wani ilimi kuma. Wannan ilimi kaga ya gagari ɗan adamu. Allah yana sanin duk abin da yake shiga cikin ƙasa min matsaril ma'i, na ɗigon ruwa. Yanzu ko ruwan jiya, jiya ba an yi ruwa ba? To a tambayi ma'aikatan ruwa a ce ɗigo nawa aka zuba. Malam, ba za a samu ansa ba. Ko kuna ga za a samu? To Allah ya san ko ɗigo nawa ne wanda ya zo ya saukar da shi akan ƙasa ya shiga ƙasar nan. Malam, Allah ya san duk abin da yake shiga cikin ƙasa, wa ma ya kharuju minha, Allah ya san kaf abin da yake fitowa daga cikin ƙasa. Kaga da yanzu kai ko gonarka aka killace, aka ce ka faɗi abin da ya tsiro a gonar nan, baka isa ba. Wanda ka shukan ba baka san adadinsa ba, balle ciyayin gefe. To Allah yana sanin duk abin da yake fitowa daga cikin ƙasa. Wa ma yanzilu, da abin da yake saukowa minas sama'i, daga sama na ruwa, wa ma ya'ruju fiha, da abin da yake hauhawa na ayyukan bayin Allah, na komi na alheri na albarka da yake hauhawa cikin sama, Allah ya san shi. Wa huwa rahimu, Allah shine mai yawan tausayi, mai tausayawa bayinsa, ya ba su aljanna, ya gafarta musu laifukansu in sun tuba. Al-gafuru, mai rufe laifi, in an tada kiyama baya tada abin da ya auku da, ya riga ya rufe shi, sai dai in ba a tuba ba. Sai ya ce mana:
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة.
Na'am.
قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب.
Eh mana.
لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Wa qala allazina kafaru, wayanda suka kafirta sun ce, la ta'tina sa'atu, labarin da aka ce kiyama za ta tsaya, suka ce ƙarya ne, kiyama ba za ta zo mana ba. Malam, kun ji kafirai. Kul, Allah ya ce annabi ga ya musu, bala, na'am, kiyama kan za ta zo muku. Wa rabbi, da girman Ubangiji na, ya ce a gaya muku, la ta'tiyannakum, lalle tashin kiyama za ta zo muku. Ubangijin na wa rabbi ko alimil ghaibi, wato na'atinsa kenan. Alimil ghaibi shine masanin abin da yake koye, shi ya sauran da kiyaman nan za ta zo. Akwai alimu ne a wata kira ko duk ɗaya ne? Akwai alimu ko a tsangaya dai ba alimul gaibi ba ne? Eh? Yawwa, tsangaya alimul gaibi ko? Karatunmu duk ɗaya ne? Yawwa, alimul gaibi wancan nan ne ya zama alimul gaibi. Eh, qul bala wa rabbi, faɗan rabbi innan shine aka ce alimul gaibi tabi'un. Allah ya ce la ya'zubu anhu mithqalu zarratin, kutunkucin misqala zarratin, ƙwayar zarra wajen kankanta, la ya'zubu anhu, baya ɓoyewa Allah. Mu yanzu ba za mu iya ganin zarra ba. Malam, masu ganin zarra kila sai likitoci waɗanda suke sa wannan abin, wato su ga ƙwayan da ba a ganinta, idan sun sa sai su ganta ga ta ƙatuwa tana yawo, kamar irin cututtuka da suke jikin mutum ko ƙwayoyi da suke cikin jini. To wannan sai likitoci suke sa wannan, an musu wani abu, in sun sa ƙwayan kamar zarra ne sai su ganta manya-manya tana yawo. To don haka zarra ba za ta gano ba, amma Allah ya ce kwatankwacin ƙwayar zarra wajen ƙanƙanta, la ya azubu an, to ba ta ɓoye wa Allah, yana ganinta. Fi samawati, a cikin sammai, wala fil ardi, ba ta ɓoye wa Allah a cikin ƙasa ma. Kai wala asgaru min zalika, babu wata ƙwaya da tafi ƙwayar zarra ƙanƙanta. Mala, an ƙara lalata abun. Min zalika, daga wannan ƙwayar zarra, wala akbar, ko wanda tafi ƙwayar zarra girma, illa fi kitabin mubin, illa fi ilmin lahi, sai dai face tana cikin ilimin Allah a rubuce, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Na'am.
أولئك لهم مغفرة ورزق كريم.
Yaya Allah ya san irin wannan ƙwayar zarra, komin ƙanƙantansa, ko da ta kasa ƙwayar zarra, ran da za a yi tashin ƙiyama, Allah a wani gu ya ce wa in kana mithqalu habatin min khardalin ataina biha, za mu zo da ita. Liyajziyal ladzina amanu, don Allah ya sakan kama waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai. Ula'ika, irin waɗannan da suka yi imani suka aikata aiki mai kyawu, lahum maghfiratun, suna da wata irin gafara na rufe laifi, wa rizqun, da wani irin abinci malam karimun na mutunci mai daraja, ba a taɓa yin irinsa a duniya ba, abincin gidan aljanna. Sai ya ce mana
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب أولئك لهم عذاب من رجز أليم.
Wallazina sa'au, wa'anda suke tafiya fi ayatina, cikin ayoyinmu suna ƙaryata su, a gaya musu inji Allah, mu'jizina, ba su zama masu tserewa Allah ba. Mu'ajizina ko ba su zama masu tserewa Allah ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk masu ƙaryata ayoyin Allah na Alƙur'ani to ba su zama masu tserewa Allah baran da ya tashi kama su. Ula'ika, irin waɗancan mutane miyagu, lahum azabu, suna da wata irin azaba, min rijizin, na wata ƙazantar azaba, alimun, wacce take mai raɗaɗin gaske kiyama ta yi. Sai ya ce mana alimun ba.
ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد.
Ya ce Wa yara alladhina utul ilma, waɗanda aka ba su ilimi, ilmin alqur'ani, sun yi imani da alqur'ani, suna aiki da alqur'ani. Allah ya ce wa yara, su kan sun tabbatar, shine yara a nan, allazi unzila ilayka, abin nan da aka saukar maka, min rabbika, daga Ubangijinka. Mi kenan? Shine qur'ani. Wayannan suka ce huwal haqq, mun tabbatar shine gaskiya. Wa yahdi, ko wannan abin da aka saukar maka bin rabbika ya rasulullahi, mun tabbatar wa yahdi, shi ke shiryar da mutane ila siratil azizi, zuwa ga hanyar mabuwayin nan, alhamidi, godadde wanda ya cancanci a yaba masa, shine alqur'ani. Sai ya ce mana
وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد.
Wa qala alladhina kafaru, wayanda suka kafurta nan fa duk hadisan kafirai ne. Wa qala alladhina kafaru, wayanda suka kafurta dai sun ce ma ƴan uwansu, hal nadullukum, shin mu gwada muku, ala rajulin, zuwa ga wani mutum, yunabbi'ukum, gahi can yana baku labari wai cewa idza muzziqitum, idan an kekkece ku a cikin kabari, kashi ya diddige, nama ya lalace, kulla mumazzaƙin, dukkan kekkecewa, wai gashi can yana baku labari, innakum, lalle ku in an tada kiyama, lafi khalqin, za ku sake dawowa cikin wata halitta, jadidin, sabuwa. Malam, kaji masu hutun tashin kiyama wai za su gwada wa ƴan uwansu wani mutum yana ba su labari in sun kekkece a cikin kabari, wai za su sake dawowa cikin sabuwar halitta. Kuna ga sun yadda ko sun musanta? Sun musanta tashin kiyama. Sai ya ce
أفترى على الله كذبا أم به جنة؟
Ya ce mana
بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد.
Su waɗanda aka ba su labari, ‘yan uwansu kafirai suka ce za su gwada musu wani mutumin da ya ce in sun diddige a ƙasa za a tada su. Suka ce a aftara alallahi kadiban, wannan mutumin ya kirkira wa Allah ƙarya, yaushe za a mutu a diddige kuma a tashi? Malam, suka ce ƙarya yake. Da Annabi Muhammadu fa suke sallallahu alaihi wasallama suka ce am ko kuwa in ba yi wa Allah ƙarya ba, bihi jinnatun, akwai taɓuwa tare da shi. Sun ce masa me kenan? Sun ce masa mahaukaci. Allah ya ce bal, Annabi Muhammad bai yi wa Allah ƙarya ba, har bil intiqali kenan. Bal.
Bal Annabi Muhammadu bai da taɓuwa tare da shi, ba mahaukaci ba ne.
Gaskiya ne.
Allazina, wa'yanda, la yu'minuna bil akhirati, su dai wa'yanda ba sa imani da ranar tashin kiyama, ba su yadda a lalace a tashi ba, ana tsaye da kiyaman, fil azabi, suna cikin azaba, mu ga mai hudda su, waddalalil ba'idi, suna cikin bata wacce take mai nisa, babu ranar da za su dawo. Sai ya ce mana:
أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض؟
Ya ce mana Na'am.
إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء.
Ya ce:
إن في ذلك لآية لكل عبد منيب.
Allah ya nuna rashin hankalin wayannan mutane. Ashe sanda suke wannan bankaura nasu, ashe a tsakanin tarko suke. Allah ya ce suke wannan irin magana, awala afalam yarawu, ba su gani ba ne, ila ma baina aidihim, zuwa ga abin da yake gaba gare su, wa ma khalfahum, da abin da yake bayan su, minas sama'i, na sama, wal ardi, da ƙasa. Shin ba su ga suna tsakanin sama da ƙasa ba ne? Idan an sako saman nan ta zo ta haɗe da ƙasa a kansu, malam, ya faru? Ashe suna cikin tarko suke wannan bankaura, in ji Allah. Inna sha Allah ce idan mun ga dama da irin wannan bankaurar tasu, na khasib bihimul arda, sai mu kisbe ƙasan tare da su, aw nusqit alaihim kisafan minas sama'i, ko mu ɓamɓaro wani yanki daga sama mu zo mu danne su da shi. Malam, kun ji, inna fi zalika, lalle a cikin wancan abin da ya auku, Allah ya ce la'ayatan, akwai aya abin lura, li kulli abdin, ga dukkan wani bawa, munibin, mai mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. Malam Idris sun je mana lokacin da za mu tashi karatun yayi. Abinda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro duk inda kuke a duniya, Allah ya tara mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan.